To mu nan in muka zo, ɗan Najeriya zai alfahari shi ɗan Najeriya ne, me zai tinƙaho da shi? Sai dai ya kai ka Badagry, ya nuna maka inda ake ɗiban bayi da yadda ake ɗaure su aka yi Amerika. Da lokacin da aka yi biki, sarauniya ta zo, aka sauke tuta na Ingila, aka ɗaga Najeriya, aka tafa. To shi ne abin alfaharinka, sai kai tsohon bawan Ingilishi. To tambaya, za ka abin alfahari ne wannan? Shi yasa Najeriya ba ta da asasin da za a yi alfahari da shi. Domin duk wata al'umma da ka ganta, za ka ga tana da abin da take tinƙaho da shi, take alfahari da shi. Amma Najeriya ba yadda za a ɗan Najeriya ya alfahari. In ku hayi alfahari sai ce sai ni wanda ban kaina bai waye ba. Ina nan maye, ɗan bori, matsafi. Baturen Ingila ya zo ya kawo man ilimi alhali ni jahili ne. Ya bani riga alhali ni tsirara nake tafiya. Ya koya mani ilimi alhali ban san kame ba. Ya wayar da ni alhali ina da duhun kai. Ya bautar da ni alhali da dama ina kara zube nake, ya bautar da ni. Kuma ya ‘yanta ni. Wannan abin alfahari ne? Yawa. Kuma yanzu ma kun san meye harshen mu, harshen Najeriya, kun san menene ainihin harshen ƙasa? Kun san menene harshen ƙasar nan? Wai Ingilishi ne. Shine official language. Wai mu Ingilishi ne. Alhali shi Ingilishi a Ingila harshen ubansa ne. Kai ma na ubanka ne kai ma. Eh mana, shi zai alfahari da kayansu ne, nasu ne, kai naku ne. Wai suna ka harshe sunan shi vernacular. Ko mai vernacular yake nufi ban sani ba. Ingilishi wai shine harshen mu. Wai shine harshen ƙasa. To ina haka nan muka zama nation, wai kuma haka za mu zama ma. Haka wasu ke gani. Abadan mu bayi ne. Matuƙar Najeriya ta wanzu, za ta wanzu ne domin kyautata ma waɗanda suka ƙirƙire ta. Domin ba su kafa ƙasar nan domin mu ba. To tambaya, me kake nufi? Zaman ya ce to ni maganan me kake nufi? Za mu wargaza Najeriya ne? Eh, eh, eh. Wargazawan za a yi. Lalle ba mu buƙatar Najeriya sam. Wani abu muke buƙata wanda za mu yi alfahari da shi. To tambaya, muna da abin da za mu yi alfahari da shi? Kakanninmu sun yi wani abin alfahari? Yawa! Mu kafa akan wannan asasin. Dan me za mu haɗu akan abin da mu ba abin alfahari ba ne a wurinmu, abin takaici ne? Dole ne ai Najeriya, Najeriya mato. Ba dole ne a Najeriya ba. Ko kuna tsammanin an je lahira za a baka ladan yin Najeriya ne? Ba dole ne mu Najeriya ba. Abin da ya zama na lazim shine mu yi, shine mai addini. To akan shi, akan asasin shi ne kuma za a iya kafa al'umma. Al'umma ɗore akan itiƙadin mu. Yanzu mu ba a bar mu, ba a ba mu abin alfahari ba. An ba mu abin da yake kawai abin takaici ne. Shi yasa kuma matuƙar ƙasar nan ta wanzu, lalle ba ta wanzu domin amfanin mu ba, kuma za ta taɓa amfanin mu ba har abada, har sai mu an kafa namu. To tambaya, kafin Bature ya zo, kakanninmu ba su kafa ƙasa ba ne? Yawwa, sun kafa. Ko kun manta da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne? Shekara 100 kafin zuwan Bature, an kafa daula a asasin imani. Shi kuma Bature da ya zo, ba babaro da ya mana ba, ɓalo-ɓalo ya yi wannan abin. Ɓalo-ɓalo ya yi wannan, ya tabbatar da cewa ala dole sai ya ci Sokoto da yaƙi. Ya macin ya je Sokoto, Ya rutsa da Sokoto, ya shiga ta ƙofa guda. Ashe ya yi mu mutane abin da ake ce ma ƙofar rago. Can duk ƙofofin fita garin ya ji an yi sa sojoji sun kwanton ɓauna. Da wuta ya yi wuta ta ƙofar da suka shiga, ƙofar Taramniya, duk wanda ya yi gudu sai a harbe shi. Don sojoji sun yi kwanton ɓauna a duk sauran ƙofofin garin, duk wanda ya fita sun harbe. Wayan ba wanda ya saura, wanda shi sarkin musulmi Attahir da ya fita, ya fita kafin su je garin. Kuma suka bi shi suna neman sai sun yaƙe shi. Suka cin masa a Barmi. Kuma suka yi kisan gilla, sai da suka loda gawawwaki, sai da suka yi dala, ko in ce daloli na gawawwaki. Sannan bayan sun tabbatar da cewa sun rusa wannan, sun kashe, sun kisa, sannan shi Lugard ba tare da ya ɓoye ba, ya yi jawabi a Sokoto. Ran da ya shiga Sokoto, ranar 15 ga watan Maris, 1903. Ya ce da can Fulani, kamar da shi wannan ina gaya muku abin da Lugard ya faɗa ke. Ya ce da can Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka su suke da ikon su mallake ta. Amma mu yanzu Turawan Ingilishi, mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mallakan ku. Mun san kuna da dokoki irin na addinin ku, mu ma muna da dokoki irin na addinin. Akwai bukatan ku fahimci irin namu addinin da dokokin, don shi ne yanzu zai mallake ku. Kuma har ma ya yi dokokin Ingila da Larabci. Akwai littafin da an rubuta da irin rubutunmu da Arabiya, ana gaya musu mulkin, yadda tsarin mulkin sarkin Ingila yake, don su fahimci yanzu sun koma ƙarƙashin Ingilishi. Kuma har wala yau bayan Lugard ya yi wannan, bai tsaya nan ba. Aka yi wani biki a ranar 4 ga watan April na 1903, aka yi biki a Lokoja. Duk ya tara sarakunan da ya ciccire su daga sarauta da malaman da ya kamo, ya zo da su, aka tara su a Lokoja a wani wuri. Aka yi masu bayani, aka ce masu, da can kun ga tutanku, aka ɗauko tutan Ɗan Fodiyo, aka ce kun ga tutan da tutan Ɗan Fodiyo yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ciki. Aka ce da ƙarƙashin wannan tutan kuke, amma yanzu bari ku ga matokoman tutan. Aka kawo ta aka cinna. Sannan aka ɗauko tuta mai cross na Ingila aka ɗaga, aka ce yanzu kuna ƙarƙashin wannan tutan. Duk sarakunan suna ji. Aka ce kuma aka ɗauko Alƙur'ani, aka ce da can wannan shine dokanku, amma yanzu bari kuma kawo makoransu. Aka ɗauko wani tsinannen bature ya kwara azzakarinsa ya tsulala ma Ƙur'ani fitsari. Wannan ya auku ne, ba ma kana hadisan yuftara, ya auku ne. Karanta tarihi ka gani. Ya tsulla ma Alƙur'ani fitsari. Suka ce to daga yau dokan Alƙur'ani ya kawo ƙarshe. To kun ga ya ɓoye? Ina tambaya, ya ɓoye? A sarari ya nuna muku cewa yanzu kun tashi a da, yanzu kuna ƙarƙashinsa ne. Wannan al'amari ya cancanci a ce kuka muke yi. Amma sai muka waye gari, wai mai mutane alfahari da bature, wai ya kawo adalci. Alhali Allah ta'ala na cewa inna shirka la zulmun azim. Wai ya kawo adalci ne? Wai ya kawo ilimi? Har ma aka yi wani sarkin musulmi ya zaɓi ranar da aka ci Sokoto da yaƙi, a ranar da za a yi bikin naɗa shi sarki. Ya zaɓi 15 ga watan Maris. Ya ce, ya kuma faɗa a jawabinsa, na zaɓi ranar 15 ga wata domin ya dace da ranar da Bature ya ci Sokoto. Kaga abin alfahari ne.
Cin Sokoto da yaƙi. Kuma aka fira da shi ma BBC yake cewa ai zaɓen sarkin musulmi ma sai in a dama ai sai sarauniya ta yarda. Kai ka ce abin kirki ne, har a fahari suke sun zama abokanan, sun zama ƙarƙashin sarauniya. Kuma karkace man ba addini ba ne, karkace man ba addini ba ne, sai dai in kai ƙidahumi ne. Ko kobanka mai bankaura mai huji, in kana nan da shi ɗauko shi ka duba kan sarki da ɗanmara. Duba kan sarkin za ka ga cross, duba ɗanmaran, ɗanmaran Yahudu ne. Karka ce man ba addini ba ne, addininsa ya kawo. In kuma ka ce man ba addini ba ne, to komi ne shi amma ba musulunci ba ne ko? Don rashin ruwa da addini shi ma addini, amma ƙarya ne ma a ce ba ruwa, ba ana rashin ruwa da addini, ƙarya ne, ba wani abu rashin ruwa da addini da ruwansu da addini. To ballantana kuma yanzu da ɓalo-ɓalo ma aka zo maka da shi a fili, yanzu aka nuna cewa a ƙasan nan musulunci shine babban abokin gaban ƙasa. An ayyana. Yanzu ɓalo-ɓalo da musulunci ake faɗa. Me kuma kake jira? Su sun ayyana maka a sarari yanzu da suka ɗora su musulunci da abokin gaba. Na'am, sun iya yaƙan musulunci ɗin. Suna yaƙan shi ne da sunan ta'addanci, amma su suke ta'adda. Su za su yi ta'adda su bana ma musulmi su dira masa. Amma musulmi kawai ke yin ta'adda. Alhali ga su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Ba su kafa ƙasar nan ba sai da suka yi daloli da gawawwakin kakanninmu. Aka ce lokacin da suke ba da labarin yaƙin Barmi, suka ce su abin da ya ba su mamaki, akwai wasu mutane, akwai wasu jama'u da suka ɗaura ƙafafuwansu cewa ba gudu ba ja baya, sai dai ko su mutu, amma ba su sallama bature ba. Sai suka haɗu suka ɗaura ƙafafuwansu da igiyoyi, haka nan suka riƙa yaƙi har suka mutu gaba ɗaya. Sai aka ga gawawakinsu da igiyoyi a ƙafafuwansu. Sannan kuma sai aka ce, sai shi ke ce, sai shi wani baturen da ke ba Lugard rahoto, sai